الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da girmamawa sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugabanmu Annabi Muhammad da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi akan tafarkin shari'a har zuwa ranar tashin kiyama. Yau 20 ga watan 4, shekara ta 1447, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan 10, shekara ta 2025 miladiya. A wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba da isha, a masallacin wannan center mai albarka na Agga Islamic Center, inda muke gabatar da karatun wannan littafi mai albarka, Kitabul Kaba'ir, littafin babban malami Alhafiz Shamsuddin Imamu Zahabi, Allah ya ji kansa da rahama. A jiya mun tashi mun tsaya akan hadisin a Salmanul Farisi, wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta wannan sallah da ma'auni, wato abun awo. Dukkan wanda ya cika, to fa za a cika masa. Hakan nan dukkan wanda ya tauye a cikin sallah ɗin, to ai daman Allah ya riga ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wailul lil mutaffifin, bone narkon azaba ya tabbata ga masu tauyewa. Duk da wannan hadithi yana da rauni. Yau za mu tashi a hadithi na gaba a wannan babi, hadisin Abdullahi ɗan Abbas, Allah yarda da shi, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qal, ce lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, idza sajada ahadukum falyada wajhahu wa anfahu wa yadayhi ala al-ardi. Idan ɗayanku zai yi sujjada, to ya ɗaura fuskansa da hancinsa da hannayensa, ma'ana tafukan hannayensa a kan ƙasa. Gaɓoɓin nan guda uku kowannensu ya taɓa ƙasa. Fa inna Allah ta'ala auha ilayya an asjuda ala sab'ati a'dha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce domin Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wahayi zuwa gare ni da in yi sujjada a kan gaɓoɓi guda bakwai. Gaɓoɓi guda bakwai da su ne ake yin sujjada. Na farko Annabi ya ce aljabaha, shine goshi, wal'anfi, da kuma hanci, wato ƙaran hanci nan ya taɓa ƙasa, walkaffaini, da tafukan hannaye, warrukbataini wa suduril qadamaini, ya ce da kuma gwiwowi guda biyu da digadigai na ƙafa. Waɗannan da su ne ake yin sujjada. Dukkan wanda zai yi sujjada ya tabbatar gaɓoɓin nan guda bakwai sun taɓa ƙasa. Sannan wa Allah a kuffa sha'ran wala thauban, Hakan nan Annabi ya hane ni, Annabi yake cewa kuma kada in ɗaure gashi ko in ɗaure tufafi. Ba a so mutumin da zai sallah saboda yawan gashinsa ya ɗaure shi ko kuma ya ɗaure wani ɓangare na tufafinsa. Annabi ya ce, faman salla wa lam yuti kulla udwin minha haqqahu la'anahu dhalika al'udwu hatta yafrugha min salatihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya sallah bai ba wa kowane gaba daga cikin gaɓoɓin da ake sallah haƙƙinsu ba, ya ba wani gaba haƙƙi ya hana wani gaba haƙƙinsa, la'anahu dhalika al'udwu, wannan gaban za ta tsinewa wannan masallaci albarka, za ta la'ance shi hatta ya furuga min salatihi, har ya idar da sallansa. Ma'ana gaban maimakon ta roƙa masa rahaman Ubangiji, za ta dinga la'antansa ne saboda bai cika haƙƙin ba. Wannan hadisi kuwa ingantacce ne. Saboda haka wajibi ne ya 'yan uwa, idan muna sallah mu tabbatar da cewa kowane gaba da yake da alaƙa da wannan sallan mun ba shi haƙƙinsa. Inda ya kamata a miƙar a miƙar, inda ya kamata a tsaya a tsaya, inda ya kamata a nitsu a nitsu, inda ya kamata a yi ruku'u a yi ruku'u ɗin yadda ya kamata. Ko ina ya zama ka ba wa sallan haƙƙinsa, kana yi kana kula da me kake yi. A lokacin da kake sallah, idan hankalinka yana kan wasu abubuwa, za ka ma yi wani abu ma baka san kayi ba. To shi yasa mai Ahalari yake cewa idan mutum ya tsaya da yana kwatanta sallan bayan Allah nagari, yake cewa lokacin da suka yi kabbara suka sauke hannunsu nan, to yanzu suna rabuwa da dukkan abin da yake cikin duniya, da duniyan da abin da yake cikinta sun rabu da shi. Kawai menene a gabansu? Shine ganawa da Ubangijinsu. Ya yi bayani sai ce to wannan shine sallan masu jin tsoron Allah. To haka ake so sallan mu ya zama a koyaushe. وروى البخاري عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه. Imam Bukhari ya ruwaito daga Huzaifa ɗan Yaman, Allah yarda da shi, annahu, yadda al'amari yake, ra'a rajulan yusalli wala yutimmu ruku'a salati wala sujudaha. Arwaito shi Huzaifa ya ga wani mutum yana sallah, amma a sallan nasa baya cika ruku'unsa, baya cika sujjada, ma'ana kawai yana duddungurawa ne yadda ya ga dama, a yi a wuce wurin. Faƙala lahu Huzaifa, sai Huzaifa ya ce da shi, sallaita walau mitta wa anta tusalli hazihi salata mitta ala ghairi fitrati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh, ka yi sallah kam, amma da za ka mutu kana irin wannan sallah baka canja ba, to fa za ka mutu ne amma ba a kan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan kuma ya yi daidai da abin da Annabi ya gaya wani a hadisin baya da muka karanta a jiya. Saboda haka ashe ba sallan kawai ake buƙata ba, a'a, ana so ka yi sallah ɗin irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Kada ka yi irin naka, kada ka yi yadda ka ga dama. Ka koyi sallah. Dukkan abun da yake ibada koyansa ake yi, ba da kai kawai ake ba, ba da ina gani ake ba, ba da ina zaton haka ya kamata a yi ba. A'a, addini baya bukatan opinion ɗinka, baya bukatan ya kamatanka, saboda ya kamatanka daban, ya kamatan wancan daban, ya kamatan wannan daban. Amma lokacin da addini ne muka kalla, sai kaga kowa ya ajiye ya kamatansa, ya yi abun da addini ya ce. Shi addini ya riga ya cika, shari'a ya zo da yadda za ka yi komi. To abu mafi sauƙi, mafi dacewa a gare ka shine ka bi abin da shari'a ɗin ya zo da shi. Yaya Annabi yake ruku'u, ka nema ka koya. Ya yake sujada, me yake karantawa, ka koya. To wannan shine sallah da za ta tsiratar da kai ranar tashin kiyama. Wa fi riwayati Abi Dawud, A cikin ruwayan Abu Dawud, annahu qala, Abu Dawud ya ce, annahu qala, shi Huzaifa ya ce, ma'ana yana magana da shi wannan mutumi ɗin da muka karanta a baya yanzu, ya ce munzu kam tusalli hazihi salata, ya ce ni kam tun yaushe kake yin irin wannan sallah ne? Wato a wannan ruwaya ɗin tambayansa ma yayi, ya ce tun yaushe kake irin wannan sallan kai ko? Qala, ya ce munzu 40 sana, ya ce wallahi shekara 40 ina irin wannan sallah ɗin. Shekara 40 ba kwana 40 ba. Kaga in ma a lokacin yana da shekara 80, rabin rayuwansa irin sallan yake yi, in ma yana da wannan shekarun a wannan lokaci. Sai ya ce da shi, kaito ma sallaita munzu 40 sanatan shai'a. Huzaifatul Yaman ya ce da shi, wannan shekara 40 da ka ƙara kana irin wannan sallah, ba wani sallan da kai, ma'ana sallan naka na banza ne. A nan wajibi ne mu fahimta cewa ibada fa kar ka ɗauka ka yi ɗin ne a ce ka yi shi ne ake buƙata. Wannan gaba yana da amfani sosai, don akwai da yawa suna ganin sallan ne ba na yi, in zakka ne ce na yi, aikin haji ɗin na yi, baya mai da hankalinsa shin ya yi abun da ya dace ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Mu sani shine cin moriyan ibada shine fa Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. Shi yasa dole ya zama an samu al-ikhlas wal mutaba'a. Dole duk ibadan da zaka yi na farko ya zama akwai ikhlasi, don Allah kake yi, Allah kawai kake ni kake yi, shi yasa ka kuma don shi kake yi. Sannan kuma yaya ake mutaba'a, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, haka kai. To a nan kuma sai ka yi tsammanin, ka yi fata, ka yi roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Amma wallahi duk daɗewa ana yin abu, matuƙar ba haka annabi ya ce a yi ba, ba haka Allah subhanahu wa ta'ala ya koyar ba, to ɓata lokaci ne. Su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin Suratul Kahfi, kul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ya ce, shin ba ku labari mana waɗanda suka yi asaran ayyukansu? Su ne wanda suka ɓata lokaci, suka ɓata ayyukansu a rayuwar duniya, amma kuma duk su a zatonsu suna aikata aiki ne mai kyau, suna zaton kawai ranar lahira za su ga lada ne a tattare a ce nasu ne, alhali Allah bai karɓa ba, don ba su yi yadda ya ce a yi ba, ba su yi yadda manzonsa tsira amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce a yi ba. To shi yasa shi Huzaifatul Yaman ya gaya masa cewa duk wannan shekarun da ya yi, ya yi aikin banza ne. To wannan kuma shine tausayawa mutum. Wala Allah za mu kalle shi ta fiskan cewa kaman bai kyauta masa ba ko lallaminsa zai a'a, sai nuna masa fa ya ɓata lokaci ne, ya kamata yanzu ya fara gyarawa ne. Kuma wannan ya ishe mu ya zama hujja duk lokacin da ka ga wani yana sallah ba daidai ba, ka yi ƙoƙari ka gyara masa. Ba sai an watse an tafi ka ce ka ga wani yadda yake sallah fa, kai subhanallah, ka ta bayani, ka ta surutu wanda ba zai amfanar ba, sai ya zo magulmansa yanzu kake yi. Amma ka gani yadda yake sallan ba daidai ba ne, yana duddungurawa ne, ga shekaru ya ja. Bana mantawa bayan mun gama secondary school na yi tafiya na dawo, wani ya same ni daga cikin 'yan uwana yake ce min mana to Allah in je in koya wa mahaifiyarsa karatun Ƙur'ani, in gyara mata, sannan kuma in koya mata yadda ake sallah. Sai abun sai yana bani mamaki.
Saboda mun tashi suke ce mana mu je mu yi sallah ɗin, muna ganin suna sallan, ga yawan sallan walaha, yawan sallan dare, yawan kaza. Sai yana bani mamaki a lokacin, ya kuma za ka ce in je in koya mata sallah da karatu? Da ƙyar hankali na yadda, sai daga baya na gane a sai akwai ƙura, ana tafiya ne a cikin ƙuran. Wala Allah shi ya karanta wannan ko ya san wannan ko ya ji wannan ɗin kafin na sani. So kai ma kowa ya duba shi a karan kansa, ya yake sallah ɗin, sannan kuma ya iyayensa suke sallah. Yana daga cikin taimako da zaka musu, yana daga cikin biyayya da zaka yi wa iyayenka, shine ka koya musu ibada. Karka ce a wannan ai tafiya yayi tafiya, ba amfani. A'a, suna bukatansa, guzuru ne babba. Sallah babban al'amari ne. It's not too late for them. Ka koma ka ce su gyara. Mahaifiyarka ne, kakanka ce, duk yawanci tsofin nan akwai matsala a sallolinsu. Allah ya samu dace. Wa kana al-Hasan al-Basri yaqul, Hasan al-Basri ya kasance yana cewa: yabna Adam, ayyu shay'in ya'izzu alayka min dinik idha hanat alayka salatuka wa anta awwalu ma tus'alu anha yawm al-qiyamah. Al-Hasan al-Basri yana cewa, ya kai ɗan adam, to menene a cikin wannan addinin naka da zai zama yana da kima, yana da daraja a wurinka? Idza hanat alayka salatuka, idan ka wulaƙanta sallanka, idan sallanka baka bata kima ba, baka gyara ta ba, baka yi ta da kyau ba, ya ce to menene kuma zai zama mai daraja, mai kima a addininka in dai har sallanka baka iya inganta ta ba? Yace tare da cewa kuma a kanta ne za a fara tambayan ka ranar tashin kiyama. Wannan magana magana ne babba, magana ne da ya kamata mu yi izina da shi. Don menene kake ƙoƙari wajen wasu ayyuka na ibada amma sallanka baka iya gyarawa ba? Me ka fifita kake ganin kake yi mai kyau har ka manta da gyara sallanka? Me ya shagaltar da kai? In ma kana ayyuka masu kyau kenan, sadaka ne kake ya shagaltar da kai kake gyara sallanka, ko yawan azumi? A'a, sallanka ita ce na farko. Shi yasa ya ce ayyu shay'in ya'izzu alayka min dinik idza hanat alayka salatuk. In har sallanka bata da kima, baka mutunta ta ba, baka gyara ta, baka inganta ta ba, to menene kuma zai zama yana da daraja a addininka? Kama taqaddama min qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya gabata daga ainihin zancen annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi salatuhu. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, farkon abin da za a fara yi wa bawa hisabi a kansa ranar tashin kiyama min amalihi, daga ayyukansa, farko salatuhu, sallansa. Ana buɗe littafinka, abin da za a fara nema shine sallanka. Idan ta yi kyau, aka duba ba ƙura, annabi ya ce faƙad aflaha wa anjaha, me shi ya rabauta kuma ya tsira. Kawai sai dai a masa albishir saboda sallah ta yi kyau. Amma fa wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Idan sallan nan fa ba ta da kyau, sallan barna ce a ciki, an duddungura ne, annabi ya ce haƙiƙa wannan mai shi khaba, ya taɓe kuma ya yi hasara. Ma'ana duk shekarun da ya a duniya Ya yi su ne a banza, Allah ya tsare mu. Sai ya ce fa'inin taqasa min alfaridati shay, idan aka samu a cikin sallah ɗin na farilla akwai abun da ya tauye, akwai ɗan giɓi, to sai Allah Maɗaukakin sarki saboda yalwar rahamansa, yadda yake son bayinsa kuma bai so ya azabtar da su, sai ya ce unzuru, ku duba mana, halli abdi min tatawwu', shin bawana akwai wasu ayyuka, akwai salloli na nafila da yayi? Idan an samu kenan a cikin sallansa na farilla akwai gibi, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce a duba a gani, ya yi nafila na bayan magariba, na bayan isha, shafa'i da wutiri, abin nan raka'atanil fajr da sauransu, sallan duha yana yi. Sai a je a duba, a duba, a duba. Me za a yi da wannan? Shine don a cika masa abun da ya tauye daga ainihin farillansa. Thumma yakunu sa'iru amalihi kadhalika, sa'an nan sai kasance sauran aikinsa ma kamar haka. To sai malam ya ce fayanbaghi lil abdi an yastakthira min an-nawafil hatta yukmala biha man taqasa min fara'idihi, wa billahi tawfiq. Yace saboda haka ya dace ga bawa ya dinga yawaita ainihin wato sallan nafila, ayyuka na nafila, har sai an cika masa ranar tashin kiyama abun da ya tauye na daga farilla a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Faslun, fasali, uqubatu tarikil jama'a. Wannan fasali zai magana akan uquba da wanda yake ainihin wato barin jama'a, baya sallah cikin jam'i yake fuskanta. Da yawa daga cikin mutane ba su bawa sallah cikin jam'i muhimmanci, sukan ɗauka cewa wani abu ne by choice kawai, kawai in naji zan yi na yi, in naji ba zan iya fita gida ba na zauna a gidana na yi abuna. A'a, sallar nafila ya wuce haka. Shi yasa Sheikh Abdulaziz bin Baz yake cewa alwajibu alal muslim an yattaqillah. Yace wajibi ne fa akan musulmi ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, sannan kuma ya dinga sallah a cikin jam'i. Yace domin ita sallah a cikin jam'i kam, sallah a cikin ɗakin Allah al'amari ne wanda yake lazimi. In an ce abu lazimi shine koyaushe, ba sai lokacin da ka ga dama ba. Yace kuma wannan shine abun da yake daidai, wannan shine abun da ahlul ilmi suka yadda da shi. Malamai gaba ɗaya sun tafi cewa akan dole wajibi ne, in ba da wasu laruri da za su hana ba, kawai za mu zo mu karanta ba, wajibi ne mutum ya zo ya sallah a masallaci. Saboda hadisi ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya makaho ya zo masallaci ya sallah, saboda me? Yana jin kiran sallah tare da ba shi da ɗan jagora. Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya masa uzuri, da ya ba da uzuri yake cewa ni ba na gani kuma ba da ɗan jagora, shin zan iya sallah na a gida? Annabi ya bashi uzuri, sai ya sake kiran sai ya ce amma kana jin kiran sallah? Ya ce ina jin kiran sallah. Har ya juya ya tafi, Annabi ya dawo da shi, ya ce to ka zo masallaci, ka zo masallaci. To in har makaho bai samu wannan dama ba ne ya zauna ya sallah a cikin gidansa matuƙar yana jin kiran sallah, to ya kake tsammani al'amarin yake a gare ka kai mai ji mai gani? Ka san al'amarin ba abun wasa ba ne. Mala ya ce faslun fi uqubati tariki salah fi jama'a ma'al qudrati. Mala ya ce fasali ne da zai magana akan uquba da aka tanadarwa wanda yake barin sallah a cikin jam'i tare da ikon yi, yana da dama ya je ya sallah. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce yawma yukshafu an saqin, ranar da za a yaye ƙwabri, wa yud'auna ila sujudi, kuma za a kira su, su mutane za a kira su ila sujudi, zuwa ga sujjada, fala yastati'un, ba za su iya ba. Allah Maɗaukakin sarki zai yaye ƙwabrinsa, Zai kira a yi masa sujjada, ya kira ma'abota imani su zo su masa sujjada. To da yawa cikin mutane za su zo don su yi wannan sujjada, ba za su iya ba. Kamar yadda hadithi yake, za a mayar da bayan su ɗin zai zama tabaka guda ɗaya, kamar rigid body, ba zai lankwasu ba. Su yi su yi, ba za su iya ba. Khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Kaskanci ya cika idanuwansu, idonsu ya cike da tsoro, kaskanci ya lulluɓe su. Me yasa ba za su iya ba? Wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Sun kasance ana kiransu a duniya, ladan zai kira hayya ala salah, hayya ala falah, ya kira ta ko ina kiran sallah yana shigansu, amma kuma ba za su je ba. Suna cikin kuma ƙoshin lafiya, lafiyansu kalau, ba su da wani larura, amma haka yana cewa hayya ala salah, hayya ala falah, suna ƙara gyara kwanciya. In wasu harkoki suke yi, su ci gaba da yi. In mitin suke yi na al'amuransu na duniya, su ce kayya, ci gaba da mitin. Shi yasa sai a yi mitin ɗin, a kuma mitin ɗin, al'amarin ya zama babu alkhairi a ciki, ba a samun ma natija, saboda an wulaƙanta sallah. Ana ganin 5 minutes, 10 minutes da za a je a yi sallah ɗin nan zai distorting meeting ɗin, zai ɓata lokaci, saboda haka a ci gaba kawai sai an gama. To wannan shine halin da za su shiga, ƙasƙanci, abun kunya. Sun zo za su yi sujjada wa Allah, sai zama ba za su iya ba, sai ƙasƙanci da tsoro da firgici ya lulluɓe su, don ba su cikin masu yin sallah ɗin a duniya, ma'ana ba su zuwa sallan jam'i. Mala ya ce wa zalika yawmul qiyama, hakan zai faru ne fa ranar tashin qiyama. Yaghshahum dhullun nadama, kaskanci na nadama zai lulluɓe su. Wa qad kanu fi dunya yud'auna ila sujud, saboda sun kasance a duniya ana kiransu zuwa ga sujjada din, ma'ana zuwa ga sallah, amma ba su yi. Shine Ibrahim At-Taimi ya ce ya'ani ila salati al-maktuba bil adhani wal iqama, bil adhani wal iqama. Abinda ake nufi a nan, ana kiransu zuwa ga sallah al-maktuba, farilla, sallan azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Ana kiransu a kira sallah, a tada iqama, duka ba za su ji ba, ba za su je su aikata ba, ba za su fito su yi sallah a cikin jam'i ba. Hakan nan Sa'id ibn Musayyib yake cewa kanu yasma'una hayya 'ala sala, hayya 'ala fala, fala yajibuna wa hum asihha'u salimun. Yace sun kasance yasma'una hayya 'ala sala, suna ji ana cewa, ladan yana cewa hayya 'ala sala, hayya 'ala falah, wato ku yi sauri ku zo ku yi sallah, ku yi sauri ku zo ku samu babban rabo. Ana kiransu, ana musu albishir, suna ji, amma fala yajibun, ba za su amsa ba, su yi murshidin ga abunsu. Ya ce tare da kuma suna cikin ƙoshin lafiya, ba abin da yake damunsu, amma ba za su fito ba. Hakan nan Ka'abul Ahbar yake cewa wallahi ma nazalat hadhihi al-aya illa fil ladhina takhallafu 'anil jama'a. Yace kun ga wannan aya da muka karanta, wallahi ba a saukar da ita ba face akan waɗanda suke barin sallan jam'i. Sai ya ce fa ayyu wa'idin ashaddu wa ablaghu min hadha liman taraka salata fil jama'a ma al qudrati ala ityaniha. Yace to wani irin narko ne mafi tsanani, mafi cika, kaman irin narkon da wanda ya bar sallah a cikin jama'a tare da iko, tare da yana da iko, yana da dama ya je. To akwai wani masifa da ya fi wannan da za a yi masa? Ko shakka babu, babu wani masifa da ya fi wannan. Saboda haka mu riƙe sallah, sannan mu yi shi akan lokaci, mu yi shi kuma a cikin jam'i lokacin da mai kiran sallah ya kira sallah. Mala ya ce wa amma minas sunna, ya ce amma abin da ya zo daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a cikin hadithi, fama thabata fi sahihaini, shine abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: laqad hamamtu an amura bis salati fatuqamu, thumma amura rajulan faya'ummu an-nasa, thumma antaliqa ma'i birijalin ma'ahum huzamun min hatabin ila qaumin la yashhaduna as-salata fil jama'a fa uharriqa buyutahum alaihim bin nari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa na himmatu, na yi shiri, na yi niyya in yi umarni a kira sallah, a tayar da sallah, sannan sai in yi umarni daga cikin mutane wani ya ja mutane sallah, ni kuma sai in tashi, tare da ni akwai wasu mazaje, a hannunsu akwai wato ɗauri-ɗauri na itace, dandazon itace, sai mu tafi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila qaumin la yashhaduna salata fil jama'a, mu tafi zuwa ga mutanen da ba sa zuwa masallaci su yi sallah, ba sa halartar sallan cikin jam'i. Fa uharriqa buyutahum alaihim bin nar, ya ce sai in ƙona gidajensu da ainihin wato wuta, in ƙona su da gidajensu ɗin da wuta. Ma'ana mu je da itacen a kunna wuta a gidajensu a ƙona su. Wannan razani ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wa al'umma saboda me? Saboda su san muhimmancin sallah. Ma'ana laifinsu ya kai a yi musu haka in ya kama a musu haka. Shi yasa Malam ya ce wala ya ta'awwadu bi harqi buyutihim alaihim illa ala tarki wajibi ma'a ma fil buyuti min adh-dhurriyyati wal mata'. Yake cewa ba za a yi musu ainihin wato razani da ƙona gidajensu ba, da ƙona gidajensu a kansu ba, face akan abun barin abun da yake wajibi. Ma'ana inda ba sallan jam'i ba wajibi ba ne, da annabi ba zai faɗi haka ba. Ya ce ma'a ma fil buyuti min adh-dhurriyyati wal mata, tare da abun da yake cikin gidajen akwai zuriya, 'ya'ya da mata, sannan kuma ga kayan gidan, kayan alatu da yake cikin gidan. Amma tare da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa laifinsu ya kai a musu haka. To shine mala ya ce duk abin da za a razani a nuna za a iya yi maka haka ko ka cancanta a yi maka haka, to ko shakka babu wannan abu wajibi ne. Ashe kenan zuwa sallan jam'i wajibi ne. Kada ka taba ji a ranka zuwa sallan jam'i bai wajaba a gare ka ba, ko da wasa. Wa fi sahihi Muslim, hadisi ya zo a cikin sahihu Muslim, anna rajulan a'ma ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah, lalle wani mutum makaho ya zo ya samu annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ce ya manzon Allah, laisa li qa'idun yaquduni ila al-masjid, ya ce ni ba ni da wani jagora wanda zai kawo ni zuwa masallaci. Wa sa'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam وسأل النبي صلى الله عليه وسلم أن يرخص له أن يصلي في بيته. Sai shi wannan mutumin ya roƙi annabi, ya ce da Allah a masa rangwame ya yi sallah mana a cikin gidansa, ba sai ya zo masallaci ba, tunda baya gani sannan kuma ba da jagora da zai ainihin wato kawo shi masallaci. Farakhasa lahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to an maka rangwame, ka je kai sallah a gidanka. Falamma walla da'ahu, har sai da ya juya baya ya tafi, shikenan buƙata ya biya, an ba shi dama ya je yi sallah a gidansa. Annabi sai ya tunani, sai ya sake kiransa. Faƙala, sai ya ce da shi hal tasma'un nida'a bis sala, ya ce shin kana jin kiran sallah? Idan an kira sallah kana ji? Qala na'am, sai ya ce eh ina ji. Sai annabi ya ce fa'ajib, to sai ka amsa, ma'ana sai ka zo masallaci. Wannan excuse ɗin an ɗauke shi. Wannan fa makaho ne, kuma ba makahon ma ba mai jagora ba. Shi yasa kamar yadda ya zo a ruwayan Abu Dawud cewa Abdullahi ibn Maktum, Ummi Maktum, shi ma ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo uzuri.
Yake cewa inna minal madinata, lalle ya fa ya kasance a garin Madina, kathiratul hawami wasibai. A cikin garin Madina akwai ainihin wato dabbobi waɗanda suke cutarwa, akwai kunamu, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai ababen tsoro masu cutarwa, ga namun daji. Ya ce wa ana darirul basari shasi'ud dari, ya ce gashi nan ni kuma mai laruran ido ne, ma'ana bana gani, sannan gidana yana nesa. Shasi'ai yani alba'id, ya ce gidana na nesa kuma bana gani. Wali qa'idun la yula'imuni, ya ce kuma ina da jagora amma ni bana son harka da shi, bai min ba jagoran nawa, kila yana barin sa ya tuntuɓe a hanya. Fa halli rukhsa an usalliya fi baiti, ya ce shin ina da rangwame, ina da sassauci in sallah a gidana, tun daga nisa ga kuma abubuwan da suke kan hanya. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, hal tasma'un nida, shin kana jin kiran sallah? Idan an kira sallah yana kai maka tare da nisan gidanka, tare da uzurin da ka bayar? Abdullah ya ce eh, ina jin kiran sallah. Sai annabi ya ce to ka amsa wannan kiran sallah, ka zo masallaci, fa inni la ajidu laka rukhsa, ya ce domin ni ban sama maka ainihin wato wani rangwame ba, ba wani rangwame a kanka, ka zo kawai ka yi sallah a masallaci. Yan uwa, waɗannan makafi ne da ba su gani, su ne ko ba samu uzuri ba. To kai ni menene uzurinmu da ba za mu zo mu yi sallah a masallaci ba? Mun gaji? Na yi ni ina aiki a ofis zai hana ni zuwa sallar magariba da isha ko sallan asuba? To wannan ba uzuri ba ne. Shi yasa malam ya ƙara ya ce ya ƙara da cewa fa hadha rajulun darirul basari shaka ma yajidu min al mashaqqa fi maji'ihi ila al masjid. Yace fa ka duba wannan fa mutum ne wanda yake da larura na gani, ya kawo kukansa irin abin da yake samu na wahalhalu idan ya ce zai zo masallaci, abubuwan da yake haɗuwa da su da abubuwan da yake tsoro, tare da kuma baya gani. Walaysa lahu qa'idun yaquduhu ila almasjid, kuma bai da wani jagora da zai jagorance shi zuwa ga masallaci. Wa ma'a hadha lam yurakhis lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salati fi baitihi, amma tare da haka annabi bai masa rangwame ba yayi sallah a cikin gidansa ba. Sai ce fa kaifa biman yakunu sahihal basari saliman la uzra la, ya ce to yaya kuma ga wanda yake ainihin wato mai kallo, yana gani idonsa garau lafiya lau, shi jikinsa ma lafiya lau, bai da wani uzuri. Yace to kuma ya kake ganin shi idan bai zo ainihin wato sallan jam'i ba, bai da hujja, bai da uzuri. Walihada, saboda haka ne ma lamma su ila ibn Abbas radiyallahu anhuma, lokacin da aka tambayi Abdullahi dan Abbas, Allah yarda da su shi da mahaifinsa, an rajulin yasumu nahara wa yaqumu al-layl wa la yusalli fi jama'a wa la yajma'. An tambaye shi ga wani mutum, kamar da na faɗa kenan ɗazu, wannan mutumin yasumu nahara, akwai yawan azumi, shi dai Litinin da Alhamis baya wuce shi, azumin kaza zai yi, azumin kaza zai yi, hakan nan yana nafila ma. Kusan akwai abin da mutane muke da shi, muna ɗauka cewa ba mu riƙe farilla ɗin nan da kyau ba, amma idan ina da buƙata in tashi cikin dare in sallah, kamar wato wannan wani abu ne daban, ni dai Allah ya biya min buƙata na, amma abun da yake wajibi ba sai na yi ba, Allah zai biya min buƙata na. Mafi yawa haka mutane suke. In dai mutum baya kula da sallah kuma yana azumi Litinin da Alhamis, me yake nufi kenan? Wato yanzu wasu harkokinsa ne yake yin wannan, yana tawassuli da shi, amma abin da kuma ya kawo shi duniyan, abin da aka wajabta masa yayi, ya yi wasa da su. Ha, ba shi ne yake faruwa a lokacin da azumi ba, mutum zai tsaya ya yi tahajjud ko ya tsaya yana ta rabbana rabbana, amma kuma sallah asuba ba za a fito a yi da shi ba. Wannan shi da ake kira bokiti mai yoyo kenan.
Da za ka rayu ba kai sallar tahajjud ba, Allah bai tambaye ka ba. Amma wallahi sai an tambaye ka game da sallan asuba. A ce ka rayu ana an fito a sallan tahajjud nan kana kwance a gidanka kana bacci, lokacin sahur ka zo ka yi, ka tashi ka yi sahur ɗinka, alfijir ya keto ka fito ka yi sallan asubanka, ya fi maka da ka kwana kana wannan salloli ko baka yi sallan asuba ba. Wannan kullum ana gaya mutane ba su ɗauka. Ka tara damuwoyinka, ka tashi cikin dare kana roƙon Allah da ya wajabta maka kai sallan asuba, kai la'asar, kai magariba, kai isha, ka ƙi ka kiyaye su. Sannan kuma kana ɗauka zai biya maka buƙatanka saboda ka kwana kana tsaye kana nafila. A'a, abun ba haka yake ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta littattafai zaka samu yana kiyaye sallolin farilla, sannan kuma yana yin na dare ɗin har kafafuwansa su kumbura. To shi yasa a nan sai ake bashi labarin wannan mutumin da rana zai yi azumi, da daddare zai yi ƙiyamun laili, amma fa sallan jam'i ba da shi ba, sallan juma'a ma ba abun da ya dame shi. Shine wala yajma'a ɗin nan, baya halartar sallan juma'a, baya zuwa jam'i, amma dai akwai yawan azumi. Kai to Abdullahi dan Abbas ya ce in mata ala hadha fa huwa fin nari. Yace idan ya mutu akan irin wannan ɗabi'a to fa yana wuta. Ba wani dogon bayani. Shi yasa Abu Huraira yake cewa gwara a cika kunnen mutum da ruwan dalma ya fi masa alkhairi akan a kira sallah bai amsa kiran sallan ba, ma'ana bai fito ya yi sallan ba. A sa wa mutum narkakken dalma a cika kunnensa ɗin da shi ya fi masa alkhairi, hakan ya fi masa sassauci akan ana kiran sallah yana ji amma ba zai fito ya halarci wannan sallah ɗin ba. Wannan yana nuna mana munin abin da muke aikatawa wajen rashin son fita sallah. Warwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, arwaito daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya da su da shi da mahaifinsa, yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce man sami'a al-munadiya bis salati falam yamna'hu min ittiba'ihi udhr. Yace annabi yake cewa wanda duk ya ji kiran sallah sannan kuma babu wani uzuri, uzuri wanda yake valid, wanda yake tabbatacce da ya hana shi fita wannan a amsa kiran wannan sallah, to in dai bai da uzuri ya fito. Sai aka tambayi annabi wa mal uzru, menene kake nufi da uzuri ya Rasulullah, ya manzon Allah? Qala ya ce khawfun aw maridun aw maradun. Khawfun shine tsoro ko rashin lafiya. Idan akwai abun da kake da tabbacin zai cutar da kai a hanya, yanzu kan ya tabbata ba hasashe kake yi ba, in ka fito akwai abun da zai cutar da kai, ko kuma baka da lafiya, jikinka na ciwo, kanka na ciwo, zazzaɓi ya kama ka, ba za ka iya ba, to shine kadai abun da idan aka kira sallah kaji to ya hana ka, shine za a yi accepting. Amma idan ba haka ba, lam tuqbal minhu salatu allati salla, ya'ni fi baitihi, to ba za a karɓi wannan sallan da ya kasance yayi ba a cikin gidansa, ba za a karɓe ta ba, matuƙar ba abubuwa guda biyun nan ba ne suka hana shi fita. Don annabi ya fara maganan ne ya ce man sami almunadiya bi salati falam yamna'uhu min ittiba'ihi udhrun, sai suka tambaye shi saboda kar a wuce. Shi yasa akwai lokaci da idan ana magana kai ƙoƙari ka kama point din saboda abun a fito maka da shi fili. Shi yasa kafin annabi ya faɗi hukunci sai suka tambaya amma me uzurin kam? Sai annabi sai tafsilin abun da yake nufi da uzuri, sai ce musu tsoro ko rashin lafiya. To in dai ba wannan ba, in kai sallanka Ba za a karɓa ba, Allah ba zai karɓa ba. Hakan nan Imamul Hakim ya fitar a cikin Mustadrak ɗinsa daga Abdullahi ɗan Abbas, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, thalathatun la'anahumullah, akwai wasu gungu nau'ukan mutane guda uku da Allah ya la'ance su, ya tsine musu albarka. Mu saurara mu ji suwaye. Man taqaddama qauman wa hum lahum karihun, wa hum lahu karihun, dukkan mutumin da ya jagoranci mutane alhali ba su son sa. To ba su son shi, ba su ƙaunan shi. Idan ka tsuke sai ka ce limami ko? In ka tsuke kenan sai ka ce dukkan limami da ya jagoranci mamu ba su so ya ƙaƙaba. Ana yi a masallatai ko ba haka ba ne? Ba su son sa. Shi yasa in kana karanta Sifatu Salatin Nabi, akwai lokacin da wasu daga cikin mamu suka samu liman suka ce, mu fa yadda kake mana sallar nan ba mu so, kowane raka sai ka karanta qul huwallahu. Akan me? Bayan ka gama karanta, zaka fara karanta ta sannan ka zo karanta sura. Menene dalili? Yace ni haka nake son na yi karatu da. Sai suka bashi instruction, suka ce ko ka karanta qul huwallahu nan ita kadai, ko ka karanta wata sura daban, ko ka san nayi. Da ke limami ne mai yanci, ya san darajan kansa, sai ce a'a, ni ba zan bar karanta qul huwallahu nan ba, sai dai me? Sai dai in bar muku sallan, in bar jan ku sallah. Shikenan magana ya ƙare, ba lallai ba tilas. To da ke su sahabbai mutane ne da ba wai suna yin abu don kufe ko jin haushi ba, su maslaha suke nema, kuma sun yadda da cewa a cikinsu babu kamansa. Mun fahimta ko? Sun san ba su da wani wanda ya fi shi, babu wanda ya cancanta a ce shi ne limamin su kamarsa. Su ga kai ba su son abin da yake yi, amma kuma ba za su iya barin wani ya ja sallah ba in ba shi din ba, don ya fi su. Sai suka kai kes ɗin wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kira shi, ya yi bayani, ya ce shi yana son wannan sura ne. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ne dalilin, ya ce eh. Ya ce to Allah ya soka saboda wannan so da kake wannan sura. To in ka faɗaɗa fassaran kuma, duk wani shugaba, duk wani wanda yake jagorantar mutane ya shiga ciki. Kaga kenan idan ba a son ka sai ka yi murabus. Gwara murabus ai da tsinuwan Allah ko? To saboda haka wannan shine mutumi na farko. Sannan na biyu, wamra'atun batat wa zawjuha alaiha sakhitun, sai kuma matar da ta kwana mijinta yana mai fushi da ita, ita ma tana cikin la'anan Allah subhanahu wa ta'ala. Mijinta ya yi fushi da ita, ta ɓata masa rai, kuma ta koma ta je ta yi baccinta, ba abun da ya dame ta, ba ta zo ta ba shi haƙuri ba. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam da yana faɗan qualities na mace ta gari, mutumiyar kirki kam, annabi ya ce ita ce wanda idan ta yi laifi ta ɓata mijin rai, ko shi ne ya ɓata mata rai. Ku ji abun, na sa akwai mata a ɗaya ɓangaren ko? To su saurara. A nan ba an ce sai ke ne kika ɓata masa rai ba, a'a, ko shi ne ya ɓata miki rai. Mace ta gari kam za ta zo ne sai ta durƙusa ta kama ƙafansa ta ce, wallahi ba zan iya bacci ba Har sai ka yarda, har sai ka gamsu, har sai ka haƙura. Admin ya ce tab, wato ba zai yi ba kenan. To in ba ta yi wannan ba da sauranta. To mu kuma maza kar mu ɗauki wannan a matsayin wani avenue ne da za mu dinga cutar da su, don ko mun cutar da su za su zo su ba mu haƙuri ɗin. To sai mutum na ƙarshe, wa rajulun sami'a hayya ala salati hayya ala falahi thumma lam yujib. Sai mutumin da ya ji an ce hayya ala sala hayya ala falah, ma'ana ladan ya kira sallah amma kuma ya ƙi amsa, bai je ba, shi ma yana shiga cikin faɗin wannan tsinuwa. Allah ya tsare mu. Da hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito, kuma hadisi ne da yake da rauni kamar yadda Albani ya faɗa a cikin silsila ɗinsa na raunanan hadisi. Lokaci go? Na'am. To za mu tsaya a nan, sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu tashi akan hadithi na gaba. Abinda mu faɗa daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya